Kamar namu ina ya kamar ka Tijani. Ila illa la ilaha illa ko mu mabiyanka mun samu wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijani. Ila illallah, la ilaha illallah. Salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani. La ilaha la ilaha illallah. Salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani. Ila illallah ya ila illallah. Yana a cikin karamunka a yashe mu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su hisabi babu duka, su je jannatu rahmani. Ilaha illallah, la ilaha illallah. Tijani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu wurin Allah maulanmu shadidul kari rahmani. Ilaha illallah, ya ilaha illallah. Ala ya sahibul fasi amai kada mai ala rasi, ala ya shehun ibrasi, ka dubo zuciyar kasi ta hazka ka da nurani. Wala ilaha illallah, ilaha illallah. Ka ban madadinka ya kutubu, a ya Shehu kawo jizubu, gazaje na aya hibbu, ka sani in zo cikin sahabu waɗanda ka bi ka Tijani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fatar kadama ya hattani wa illa anta Tijani, abin nufo ga Jilani, mutanen nasa zamani, fakai ko kullu azmani. La ilaha illallah, huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah. Fatar kada ma ya hattani. Ana maganan hatimul auliya'i ne malam. Ai malam, ranar wanka ana magana, ana magana. Mai tallan kashi ma yayi, balle mai tallan gol. Ko ba gaba zan ce ma Malam Yusuf? Fatar kada ma ya hatani. Wata rana Sidi Abdulkadir Jilani ya tumbaza ya kai. Ko ba zancen ba? Sai can yake cewa fatar kada ma ya hatani, duk wani waliyi yana ƙarƙashin diga-digina. Magana ta girma. A kwana a tashi sai ga hatimul auliya'i Abil Abbas Shehu Tijjani shi ma sai ya ce fatar kada ma ya hatani. Muridi yana kusa sai ce Shehu Tijjani, ai wannan Sidi Abdulkadir Jilani ma ya faɗi haka. Ya ce a'a, ai shi yana nufin waliyan mutanen zamaninsa ne. Kuma ku fahimci zancen ba? Shi Sidi Abdulkadir Jilani ne ke cewa fatar kada ma ya hatani, yana maganan waliyan zamaninsa ne. Ni kuma tun daga Adamu har a busa ƙaho ni ne shugaban waliyan duk duniya gaba ɗaya. Duk wani wali yana ƙarƙashin tuga-digina. Kuma kawai zancen ba? Eh, ka taba ni kuma in ɗauko maka guduma a cikin Bidaya wan Nihaya ta da koroya ne da makami na fito. Kuma kawai zance ba? Kana magana sai in turo ka zuwa gidanka. Kawai zancen ko? Shehu Tijjani fa ya fito ne a cikin kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kawai zancen? Wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. Amma bari in ɗauko bayani daga kuji abin da Ibn Kasir ya nakalto. Shi yasa na ce maka in ka taba ni akwai guduma, dole kawai ka hakura ka banni. In ba haka ba sai mu zauna 1-1. Kawai zancen ko? A Bidaya wan Nihaya a shafi na 133, rawa Khatibul Bagadadi, sai mu sauko kasa saboda ba mu da muna da karatu daban. Annahu qad ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami wa huwa yaqulu lahu. To ashe ba ma nan ba ne nake so, ga magana a nan take. Ka ba zan ce ko? Wara ba'dhum fil manami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ila janibi Isa ibn Maryama alayhi salam wa huwa yaqulu alaysa min ummati akhbar, alaysa min ummati ashabu sawami. Fa bina huwa yaqulu, fa bayna huwa yaqulu zalika iz dakhala Ibnu Sam'ud fa qala Rasul sallam li Isa alayhi salam afa ummatika mislu hadha? Fasakata Isa alayhi salam. Annabi Isa ne wani ne ya yi mafarki, in ji wa, in ji Ibnu Kasir, ya ga manzon Allah a gefensa ga Annabi Isa. Annabi Isa yana cika baki yana cewa a cikin al'umma na akwai su kaza, a cikin al'umma na akwai waɗanda za su yi magana kafin faruwar abin, abin kuma ya tabbata. Yana gaban shugaba yake wannan magana. Ka fahimci zancen ko? Yana cikin wannan maganan sai fadahala Ibnu Sam'un, sai Ibnu Sam'un sai ya shigo inda manzon Allah da shi a Annabi Isa suke zaune. An fahimci zancen? Sai manzon Allah ya taba Ibnu Sam'un ya ce, shin kana da irin wannan a cikin al'ummanka? Kun fahimci zancen? Fa baina huwa yaqulu zalika, yana cikin fagangano ina a cikin al'umma na akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai Ibnu Sam'un ya shigo, yana shiga sai manzon Allah ya ce, a fi ummatika mislu haza, shin a cikin al'ummanka akwai irin Ibnu Sam'un? Fasakata Isa Ibnu Maryama. Wannan ba ni na kawo ba. Bidaya wan Nihaya. To kun san topic namu na yau? Shehu Tijjani ya ga manzan Allah ido da ido, ƙuru-kuru. Ƙuru-kuru, ido da ido. Wa yake maganar mafarki? Ai mun wuce nan. Ba fulatani ne. Ya je hajji so ɗaya, aka ce masa Alhaji da ya dawo. Ya sake zuwa ya yi hajji na biyu, aka ce Alhaji. Ya sake zuwa na uku, aka ce masa Alhaji, ya ci haba kai in wuce nan mana.
Yawa, to wa yake magana mafarki kuma a yanzu? A an wuce mafarki. A wani wasan kwaikwayo ne ai kuma mafarki kuma? Wa yake magana mafarki? Malam, in ka cire mafarki a cikin addini, to addini ba inda zai je. In ka cire mafarki a cikin Qur'ani, Qur'ani ma zai samu nakasa. Kamar zan ce ba, in ka ce ba za ka yi amfani da mafarki ba, sallar ka sai ta samu nakasa. Mutane ba su san me suke magana ba. Akwai abin da wai dan ka soki wani, idan ka faɗe shi baka sani ba, gaba ɗaya ma addinin kake rusawa. Ka ba wai zancen ba. Ta saboda ka ai mun wuce maganan mafarki, mu muna maganan kuru-kuru, kai kana maganan mafarki. A hanya ta haɗu? A kai dala ka tafi can. Kuma tun daga farkon addini, ka gane ko, annabawa da suka gabata har zuwa kan manzon Allah ba wanda ya musa mafarki. In ka musa mafarki, Kur'ani zai tashi a aiki. In ka musa mafarki, annabci manzon Allah zai tashi a mafarki. In ka musa mafarki, sallah zai tashi a aiki. Da Allah mutane aji ai karatu mana. Alif lam re tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadhal qur'ana wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه، إذ قال يوسف لأبيه، إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي. Ana magana yanzu, wa yake magana? Suratul Yusuf ne. Ya bati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Wa yake babu wani labari? Ba hadisi ba ne balle ka ce da ifi. Kuma gaba da ba dungurungun littafin Allah gagara badau shi yake magana. Yace kul shuru, shuru, rufe bakinka, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Ka duba yadda ake ɓoye mafarki saboda gaskiyarta da nagartanta. Yace shuru Annabi Yusuf, kul ka kuskura ka gaya wa wani ɗan uwanka wannan mafarki, fa yakidu laka kai da za su yi maka hasada da kiyayya. Da mafarki abin banza ne. Annabi Yusuf ba zai kai Annabi Yakub ba zai kai Annabi Yusuf haka ba. Ka bai zance ko za ce a wannan mafarki ne, za ce makalu adghasu ahlam. Kamar zance ko? Amma ya ce la taqsus ru'yaka ala ikwatika fa yakidu laka kaidan inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Kaji ba Annabi Yusuf zaban sama akai, wa kazalika yajtabika rabbuka, kai zabanka Allah yayi, wa yu'allimuka min tawilil, kuma Allah ya sanar maka da ilmin fassarar mashi gaba ɗaya na mafarki, shine ma mu'ujizarsa. Kana mafarki kana gaya masa zai ce maka ai abu kaza ne, abu kaza ne. Kuma hakan ya tabbata ko bai tabbata ba a cikin suratul Yusuf din? Shin sarkin Misra bai yi mafarki ba? Wa ya fassara mafarkin? Wadda kara ba da ummati na kawai ba. An tara malaman kasan kaf gaba ɗaya suka ce kalu adghasu ahlam, wannan kawai shiriritan mafarki ne. Ka gane ko? Suka ce eh mu ba mu san wayannan mafarkai ba, wannan ake kaza kai. Sai ɗaya wanda suka zauna a cikin prison wanda ya kuɓuta sai ya tuna akwai masanin wannan. Shi ba ya gani ba, ba ya ji ba. Tuwo ma kafin a kawo musu sai an gaya musu. Ya ce kai ku bani lokaci mi ɗan wara. Haba malam, sai ya tashi ya tafi sijin. Ya ce Annabi Yusuf ya ce ba mu labarin mafarki kaza da kaza. Annabi Yusuf bai fassara ba, kuma bai wakana ba, ya wakana.
A wannan dalilin ne ma dalilin gamuwansa da iyayensa da 'yan uwansa. Saboda ya ce ya ti min ba da zalika amun fihi yugasun nasu. A cikin wannan akwai shekarun da zai zo mutanen duniya za su zo su nemi taimako, suna neman abinci a wajen. Yana ga cikin mafarkin da annabi shi wannan sarkin yayi. Kai mafarki ba ko na kafiri ne yana tabbata. Ko ba kai ni kan Fir'auna ba mafarki yayi ba? Ko ba ku fahimci zance ba? Ai Fir'auna ba mafarki yayi ba. Ya ga wani yaro zai tashi zai karɓi mulkinsa. Shi ne fa dalilin da ya dinga yanka al'umma. Ko ba ga zance ba? Eh? Malaman zamani suka ce ai wani ne zai taso a Banu Isra'ila zai ƙwace mulkin. Waye yayi mafarkin? Fir'auna. An bayan zancen ko? Da Allah ku bani lokaci. Mafarki ka mutum yayi fa. A mafarki ya ga yana yanka ɗansa. Kala ya bunai inni ara fil manam anni azbahu, ina na ga a cikin mafarki na ina yanka ka. Me ka gani? Ai in muka dinga guje-guje da baba na ana magana wala yusuf ana magana. Eh? Ai kafin ya rusko ni. Ka gane ko? Ai magana ce ta barin gari. Zan ce baba eh mi don wara darule. Ko ba gani zan ce ba? A mafarki ba ya gani ba Annabi Ibrahim yana yanka ɗansa. Kuma haka ba ne? Ɗan da yake gwarzo ne ce if almatumar, ka aikata abin da aka umurce ka, saboda ya san wannan mafarkin daga Allah ne. Umarni ne, amma a ina? A cikin mafarki. Wa ya ce maka mafarki abin banza ne? In ban da kai sha-sha-sha, wai addini mafarki. Ai in ka cire mafarki a addini, addini ya rushe kaf gaba ɗaya. Kamar zancen ko? A mafarki ne. Wa fadainahu bi zabhin azim. Sai aka fanshi Annabi Ismail da abin yanka mafi girma. Saboda me? Ba wasa ba ne ba. Ya ɗauki ɗan ya fita bayan gari, ya ɗaure masa ido, ya ɗauko wuka zai yanka shi. Shi ne Allah ya ce wa fadainahu bi zabhin azim. Sai aka ɗauko rago daga cikin aljanna, aka sa ragon tsakanin Annabi Ismaila da wuka. Fas Annabi Ibrahim yana yankawa, yana buɗe ido sai ya ga rago ɗan shi a gefe. Mu dawo mana. Laqad sadaqa Allahu rasulahu. Ko kun manta ne? Shin manzon Allah da zai shiga Makka ai mafarki yayi? Ko ba haka bane? Eh? Aha. Bilhaki la tadkhulunna al-masjid al-harami insha Allah aminina muhallikina ru'usa. Shine da aka zo sulhul Hudaybiya aka ce za a koma, sai na Umar ya ce Rasulullah kai ne fa kace ma kayi mafarki za mu shiga Makka, za mu yi aski, za mu kace na gaya maka a shekaran nan. Muhammadu Rasulullah. Eh, ana aka gama da Umarul Faruku. Ka gane na gaya maka a shekaran nan? A ina? A mafarki. Da Allah in ka ɗauko mafarki ka ce wai addini mafarki kaza kaza, Kur'ani ma fa ba zai kai labari ba, Bukhari ba zai kai labari ba, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda ba za su kai labari ba, addini ba zai kai labari ba. Saboda haka mutane a ji a yi karatu kafin a zo a yi karan bana. Malam da iyayenmu suka yi shuru ha lokaci ya wuce fa. Wallahi tallahi yanzu duk mutumin da ya takane mu abinda mun san gaskiya ne za mu fito mu gaiwa duniya. Shehu Tijani ya ga manzon Allah ido da ido kuru-kuru.
Ko mutum ya da kaukar yadda.
In baka yadda ba ga munan nan ba. A ɗaki nake magana? Duniya fa take kallo muke magana. Ba kwanan nan na danki professor Niger ba? Mutumin Niger.
Karambani wai ya yadda manzon Allah yana raye a cikin kabarinsa, amma bai yadda ba ya tashi ya je wani guri. Na ce ka zo ta zo gidan sauƙi. Ba a wargaje masa tunaninsa ba. Formatin aka yi masa gaba ɗaya wallahi tallahi. Ba shi ma ba. ‘Yan uwanmu wallahi tallahi da yawa sun kira ni suka ce wallahi sun daɗe suna karanta hadisin Isra'i amma ba su fahimci wannan karatun ba. Wallahi azimu. Da yawa daga cikin tijjanawa ‘yan uwa. Ka san ba karatun ba ne ba. A'a, ka fahimci abin. Allah ya saka wa gwani Hassan, almajirin shi Abul Fatai ne, sufi bawan Allah. Mutum ne mai hikima, amma kawaicinsa ya fi yawa, kullum shi shiru yake. Gwani Hassan wata rana yana ba mu kisa, shi da malaminsa suka tafi Misra. Sai suka ce to su je gidan tarihi mana. Suka je suna yawo cikin tarihi, gidan tarihi. Sai suka zo kan Fir'auna. Malaminsa ba. Sai shi gwani ya sai ce akarmaka Allah, ga Fir'auna yana kwance. Ya ce a karyan mutanen banza kawai da Allah, yana Fir'auna shekara dubu kaza ya mutu. Taba fassara wannan ayan ba, kamar ban taba sanin wannan ayan ba. Fal yawma nunajjika li badanika litakuna liman halfaka aya. Daga yau Allah ya ce za mu bar gawanka, za mu bar jikinka ta dawwama saboda ta zama aya ga mutanen bayanka. A ina? A nassin Qur'ani. Shi kuma tafsirin ya sha yin tafsiri ya sauka ya dawo, amma da ya je ya ga Fir'auna ya ce kariya ne, ya ce ba shi ba ne. Ka fahimci zancen ko? To wai ba fassara ba ne. Akwai ɗan uwa da yake gaya mu, ya ce wallahi tallahi sai da aka wanke masa allo a rana. Yace tafiya ma yake yi, ya ce ya samu guri ya zauna. Kuma karatun ma gaya masa aka yi, karatun shi wannan ɗin Professor Niger. Ah, na ce to gashi nan in ka ce baka yadda manzon Allah zai tashi daga kabarinsa ya je wani guri ba, to ya aka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa 124,000 suka yi sallah tare da shi a Masjidul Aqsa? Ko ba su mutu ba, shine malam, ko ba su mutu ba. Kuma ko a mafarki ne, ku ta kara tambayan nan, ko a mafarki ya gansu? Eh, a mafarki ya gansu ko kurukuru ya ga kurukuru ya gansu? Ta da koroye munafik. Kurukuru ya gansu. Kafar zance ko? Don malaman duniya kashi 99 sun tabbata Isra'i ba mafarki ba ne. Kashi ɗaya da suka ce mafarkin, da aka buga musu guduma, takalminsu ma bari suka yi suka tafi, ba su sake waiwayowa ba. Tambaya ɗaya aka yi musu, to aka rama kalla kun ce mafarki, eh mafarki ne wannan. To in mafarki ne, me ya kawo buraka? Mafarki kawai tafiya ake yi. Kai dai ka ji kanka a Makka, a Madina, a Amerika, a Ingila. To in mafarki ne, me yasa aka ɗauko buraka aka kawo? Kaga ba amsa. Da suka ce muna zuwa. Shiru kake ji an wanke musu tunani. Kamar zan ko? To yanzu manzon Allah tun a hanya ya fara nuna mu'ujiza. Ya ce marartu bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi kabri. Na riski Annabi Musa yana saye yana sallah a cikin kabarinsa. Kuma ya tabbata a hadisi manzon Allah ya ce al'anbiya'u ahya'un yusalluna fi kuburihim. Manzon annabawa rayayyu ne suna sallah a cikin kaburrukansu. To yanzu ai yana cikin kabari ne ai ko? To mun wuce kabarin. Muka zo Baitul Maqdis. Ko baka fahimci zancen ba? Annabawa 124,000 wa ala ra'asihim Musa alaihi salam. Annabi Isa sitil yana tare da su. Suka yi sallah, suka gaisa, suka ga juna.
Har su Annabi Adamu
Har Adamu wanda shi ne farkon wanda ya sauko a duniya, shi ne babanmu na farkon.
da aka jima a ƙasa.
Kaga ne ba wanda ya fi shi dadewa a ƙasa.
Shi ma ya taso.
Shi ma ya taso ya zo Baitul Maqdis, kuma aka yi sallah da shi. Kai, karatu akwai daɗi. Kamar zace ko? Aka yi sallah da shi, aka gaisa. Kuma abin da yake burge ni da Muhammadu Rasulullahi, da ya dawo sai da ya siffanta mana siffofinsu. Ya ce Annabi Musa ga siffansa, ga yadda yake, ga kamanninsa. Annabi Isa yana kama da wane, ga kamanninsa. Ya ce ni kuma ina kama da kakana Annabi Ibrahim alayhi salam. Yana kama da kunkurunkus kenan ko? Ya gansu. Bai kare ba fa, aka nosa sama. A sama ya ga bayan sun rabu a kasan sun yi sallah ɗin, suka sake gamuwa da Annabi Adamu a sama ta farko. A sama ta biyu ga Annabi Yahaya da Annabi Isa. A sama ta uku ga Annabi Yusuf alaihi salam. A sama ta huɗu ga Annabi Idrisu alaihi salam. A sama ta biyar ga Annabi Haruna alaihi salam. A sama ta shida ga Annabi Musa da aka bar shi yana sallah a kabari, suka zo suka yi sallah a Baitul Maqdis, sitil har yanzu yana sama ta shida. Shi ma ya je kuma ya yi marhaba da manzon Allah. A sama ta bakwai shine Ibrahimu Khalilullahi, shine a sama ta bakwai. Har yanzu da ya je ya gama ganawa da Ubangijinsa, ya dawo suka yi sallama da Annabi Ibrahim salam. Ya zo ya yi sallama da Annabi Musa, zai wuce ya ce, "Dakata dan uwa, me kuka yi da Ubangiji?" A abin yana da yawa. Me aka baka? An bani sallar lokaci 50. To an zo wajen sallar lokaci 50, al'ummanka ba za su iya ba. Koma wajen Ubangijinka, fas'alhu ta hafifa, ka roke shi a yi rangwami. Bai ki ba, ya koma aka yi rangwami. A wani hadisi goma goma, a wani hadisi biyar biyar. Aka rage ya zama sallah lokaci guda biyar. To Musa koyin a nan, duk mutumin da bai yadda za a ga annabi bayan rasuwansa ido da ido ba, to ya bar sallah lokaci guda biyar. Haramun ne ya yi sallah lokaci guda biyar. Bayan manzon Allah ya yi wafati ba za a gan shi ido da ido ba, to haramun ne ya yi hamsu salawat. Kun fahimci karatu yanzu? Kun san dalili na? Dalili na shine wanda ya mutu shekara dubbai, ko Annabi Musa bai mutu ba, to ya zai yi ya rage mana sallah daga 50 ya dawo 5? Kuma me ya kai shi sama na shida matu shi a duniyar nan ya mutu? Yawwa, a dawo mana tambaya mana Yusuf a nan saman. Kuma manzo Allah ya gan shi yana sallah a saye a kabarinsa. Marattu bi Musa wa huwa qa'imun yusalli fi kabri, kuma duk a cikin dare ɗaya ne yana sallah a kabarinsa, kuma suka yi sallah tare da shi a Baitul Maqdis, kuma shi ya rage mana sallah daga 50 zuwa 5 a sama ta shida. Shasa na ce muku Shehu Tijjani ya ga manzan Allah ido da ido. In ka ce bai gan shi ba, to wayancan duk za su tashi a aiki. Ko kana nufin wayancan annabawan su kadai suke da capacity, shi manzonmu ba shi da shi? Kaga abin da kake faɗa kenan fa. Ka fahimci zancen ko? To shi yasa ba wata magana da zaka kawo in dai sufaye ne suka faɗi wannan magana, ba za mu kawo maka dalilai, ayoyi da hadisai ba. Kuma ku fahimci zancen ba? Shau Yusufun da Bahani bai tabbatar mana da haka ba. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alayhi wa sallimu taslima. Al'anbiya'u Ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum ma'muma sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-anbiya kankaran kab jami'uhum gaba ɗayansu ahya'un rayayyu ne, ba su mutu ba. Kamar yadda kai za ka mutu mu je mu binne ka, ka yi wari, ka yi doyi, kasa ta cinye ka, annabawa ba haka suke ba, gaba ɗayan su rayayyu ne. Me dalilin ka shan Yusuf Nabahani ya ce dalili na shine lamma ata baital muqaddas ja'u. Ai lokacin da manzon Allah ya je baitul muqaddas, duk gaba ɗaya annabawa 124,000 sun tashi sun zo. An yi haka ko ba a yi ba? Kuma shi shugaba alaihi salatu wassalam shi ya ba mu labari. Wai gani haka suka yi ko kuma akwai aikin da suka yi wanda aikin nan in ba gaban jiki ba ba zai yi ba? Akwai aikin da suka aikata in ba gabobi ba ba za su yi ba. Ba wai kawai gamuwa haka ba, don a tabbatar maka da jikinsu suka tafi. Salla bihim wa humu ladaihi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslim. Salla bihim, salla ma suka yi da manzon Allah. Kana al-imamu ya wuce ya zama limami, shine shugaban halitta. Wa kulluhum dukkaninsu suka yi mamu, suka zama mamu. Da Allah, ruhi yana sallah? Jiki yake sallah, jiki yake sallah. Saboda haka kaga maganan cewa ba za a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa ba, wannan an tuntuni an share shi. Kur'ani ya tabbatar, hadisai sun tabbatar. Su Qur'ani ba shi ya gaya mana ba, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ko ba shi ya gaya mana ba? To saboda haka maganan cewa har yanzu in ka ce mana Shehu Tijjani bai ga manzon Allah ba, ha, ni abu mai na ban mamaki. Wai wa yake maganan mafarki? A mafarki? Aba malam, saboda zunzurutu wato muhimmancin mafarki, in aka yi sallan asubahi manzon Allah zai juyo ya kalli sahabbansa zai ce waye yayi mafarki yau? Da Allah ku ji fa. Ka ji babban magana Malam Yusuf. Sallan asubahi in aka gama manzon Allah zai juyo ya kalli sahabbansa ya ce yau wa yayi mafarki? Wanda yayi mafarki ya faɗa, sai manzon Allah ya fassara. Da Allah mafarki abun wasa ne? Kun fahimci zancen? Kai mu dawo mana dan Allah. Kaga sallan da muke yi, kiran sallah a mafarki aka samu ta. Sha safa in ka tabo mu za mu kunto maka kan kura. Wala tallahi za mu kunto maka kan kura. Ka gane ko? To yanzu ya za mu yi da sallah lokaci biyar? Don sallah lokaci guda biyar sai an yi sallah, an yi kira sallah. Bi kulli azanin zikiruhu wa sana'uhu wa bi zikri madghul Mustafa wa kamaluhu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Aikin nasara ne. Wasu ka ce to yanzu abinda za a yi, idan lokacin sallah ya yi a samo mana kararrawa kamar bel, keraren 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 keraren, ko baka fahimta ba? Bai yi ba. Wannan aikin Yahudawa ne. Kun fahimci zancen?
To ya Rasulullah, ya za a yi? To ana dai cikin wannan sai aka samu wani sahabin manzon Allah, sai ya yi mafarki, an nakalta masa ƙwarai kuwa wannan mafarkin naka ya dace. Ya ce ka je ka koya wa Bilal, ya fi ka kyan murya. Sai ya zo ya koya wa Bilal, Bilal ya zo yana rangadawa, sai ga Sayyidina Umaru. Ya ce a sai nan wani ce wallahi, ya ce jiya da daddare na yi mafarkin wannan sallah, kiran sallah na me ya shagalatar da ni, na manta ban zo na gaya wa manzon Allah ba. Ya ce to wane ne shi ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya kice ya koya wa Bilal, Bilal ya kira sallah kai. Yanzu sahabai nawa suka yi kenan? Sahabai biyu suka yi mafarki akan kiran sallah da ikama. To yanzu kaga in ka ce mafarki shiririta ne, to sallan mu a ina take kenan? Kaga sallan mu ba ta da labari. To mu dawo. Ibn Kasir ya nakalto daga malaminsa Ibn Taymiyya, ya ce wakala shaihuna kana yashkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi jana'is. Wa yake maganan nan? Ibn Taymiyya. Ya ce so dewa yana shiga mun duhu halin wanda aka kawo mun gawansa in sallace shi. Hal huwa mu'min aw munafiq? Shi wannan mutum mumini ne ko munafiki? In an kawo mun gawa ba zan iya ganewa ba, yana shiga mun duhu wani lokaci kenan, amma wani lokaci yana ganewa kenan ko? Yawwa, mu fito da karatu mana a nan. Yanzu kuma a wajen su annabi bai san gaibu ba, amma Ibnu Taymiyya kaji ba, kana yashkilu alayya ahyanan, ya ce wani lokaci abin yana shiga mun duhu bana iya ganewa. Amma ya aka yi mutum da aka kawo maka shi, ya za ka iya ka gane wannan mumi ne ko munafiki? Duk duniya waya in banda Allah wa ya san wannan? Amma Ibnu Taymiyya wani lokaci yana ganewa, wani lokaci abin yana shiga masa duhu, saboda haka baya jin daɗi. To me zai faru? Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Ku ji fa. Yace sai na ga manzon Allah a me? A mafarki. Kuma ka kunce mu addinin mafarki, to ga yanzu addinin sukutum Ibnu Taymiyya yana karɓa a cikin mafarki, a wajen waye? A wajen manzon Allah. Sha saba ɗan izala sai dai ka zage ni ka ji haushi, amma ba yadda ka iya da ni. Billahi lazi hujja kam na gama da kai, wallahi tallahi. Ka bai zan ko? Sai dai mutum ya shiga ɗaki ya yi shuru, wallahi tallahi bakin ciki ya kashe shi. Ba ganin duk profesoshin nan in na buga musu guduma shuru suke yi, ba mai iya. Shi na ni yadda ya yi karambani ya mai da martani ai ya ji ba daɗi, daga nan bai sake cewa kala ba. Wa ya gaya masa Borno gabar take? Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai na ga manzon Allah a cikin bacci. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi an masailil adida. Ku ji fada Allah, sai na tambaye shi mas'aloli daban-daban daban-daban daban. Ku ji fa. Yanzu dai wannan in dai kun fahimci karatun nan sosai malam yawo, to ba mafarki ba ne a nan. Suna so su raina mana hankali ne su ce mafarki. Amma wai mafarki ne ka tara tambayoyi 50 ne 100 ne, ka zo ka ce wai ka ga manzon Allah a bacci, ka ce ya Rasulallah, mutum ya manta sallan isha ya sallaci raka'a uku, ya zai yi? Kan fahimta ko? In manzon Allah ya bashi amsa sai ce to ya Rasulullahi, idan mutum ya manta a raka'a na farko ya zauna ya yi tahiyya, ya zai yi? Sai a bashi amsa. To ya Rasulullahi, wanda ya manta ya sha azumi ya zai yi? Ga abin da zai yi. To ya Rasulullahi, mutumin da ya sake matansa saki uku a lokaci da ya zai yi? Shine masailil adida. Duk a mafarki kuma.
Kuma duk ba zai manta ba.
Duk ba zai manta ba, duk yana nan a mafarki yana kansa. In wannan aka bashi amsa sai ya ɗauko wannan. In aka bashi amsa sai ya ɗauko wannan. In aka yanzu in nace Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, saboda kai shaki ne sai ka zo ka tuhume ni. Ka bar tuhuma a gidanku, ka zo ka ce min karya ne Shehu Tijjani, ka ci gidanku ta da kwaro ya ya zaka raina mu hankali? A mafarki in ma dai ka yi tambayar so ɗaya aka baka amsa wanda kaga hankali zai kama. Amma masail adida one by one, ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, 50 ne, 100 ne, Allahu a'lamu, ban sani ba. Min ha yana daga cikin tambayan da na yi wa manzon Allah a cikin matsaloli da yawan nan shine hazihil mas'ala, wannan mas'ala cewa in an kawo mun gawa an ajiye a gabana ba na iya gane munafiki ko mumini sai na tambayi manzon Allah. Ma'ana ya biyo jerin tambayoyi kenan. Kun fahimci zancen? Ana tambaya, ana tambaya har aka zo kan wannan din. Shi yasa ya ce min ha hazihil mas'ala. To ya Rasulallahi, yaya zan yi idan an kawo mun gawa an kwantar mun, ni ba na iya ganewa wannan mumini ne ko munafiki ne, ya zan yi ya Rasulallahi? Sai manzon Allah gashi yana bashi amsa, ku ji ba. Faqala, waye kenan? Manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ya Ahmad, ya kai Ahmad ibn Taymiyyah al-Harra'i, ashartu ashartu, ka dinga ginda ya sharadi in ka zo sallatar gawa. Au qala alliq du'a bishar, ko kuma ka jingina sharadi a cikin addu'an. Ma'ana in mumini ne kai masa kaza, in munafiki ne ka gafarta masa, ma'ana ka ginda ya sharadi. Duk a mafarki. Kuma wannan a ina? A gidan su masu cewa suna inkari Shehu Tijjani ya ga manzon Allah a mafarki aka bashi falololi, ko kuma ya ga manzon Allah ido da ido kuru-kuru aka bashi ɗarika. A gidansu wannan yake. Kuma sun yadda, in ba su yadda ba, waye ya rubuta wannan? Ibnul Qayyim ne ba, almajininsa ne ya rubuta wannan. Ra'aytu Rasulallahi jaharan wa yaqzatin bi Faris hazakal mahallu mahalluhu. Ra'aytu Rasulallahi jaharan wa yaqzatin bi Faris hazakal mahallu mahalluhu. Salatullahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubi. Ra'aytu Rasulallahi nassa bi yaqzatin wa ma gaba anni thara barran wala bahara. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal. Wallahi na yadda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Na yadda Shehu Ibrahim ya babu wasa, kafin su su gani kuma da yawa sun gani. Kai da Allah, Ibnu Taymiyya fa an ce ya ga Allah ma. Me ɗaya gungurungun kan ba an ce a cikin al'ukudu, ka gane ko? An ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mabuban bi aini basiratin. Wa ayanta mawjudan, kaga wani samamme, ta'ala sifatuhu, wanda siffofinsa sun ɗaukaka, maɗaukaki ne siffofinsa, ma'ana Allah rabbul izzati kenan. Ibnu Taymiyya, kai kaga Allah. To da Allah ka bar ni mana, Shehu Tijani ya ga manzon Allah. Eh, shi ya ga dungurungun mai gida gaba ɗaya. Amma wai wannan mai akidar shi yake Challenging dina Shehu Tijjani bai ga manzon Allah ba. Kuma da Allah, shin wai ganin nan karama ce ko kuma aba ce ta banza? Babun karama ake magana ba. Kuma manzon Allah ya faɗa fa, ya ce marra'ani fil manami fasayarani yakazatan. Wanda ya ganni a cikin mafarki shine fa ya faɗa a cikin Imam Muslim ya ruwaici wannan hadisin, da sannu zai ganni ido da ido. To mu dawo a gurguje, lokaci ya tafi ko? Ya yi ma? Eh? 13 ya rage? To bari mu cika, a bani lokaci kankani. Idan na ɗauko Bidaya wan Nihaya, to idan na ɗauko Bidaya wan Nihaya, mafarkai na manzan Allah da ya dinga kawowa cewa an ga manzan Allah mafarki, an ga, ni kan ban san adadinsu ba, ban san adadinsu ba a cikin Bidaya wan Nihaya. Ibnu Kasir kuma almajirin Ibnu Taymiyya ne. To wani din ma ba mafarki ba ne, jirwayi ne. A mafarki suke cewa, amma ba mafarki ba ne. Yanzu na Ibnu Taymiyya na ai kasan ba mafarki ba ne. Yawa, to wannan labari na sha baku, amma saboda a cikin mafarkan su wayan nan ni sun fi tayar min da hankali kullum, shi yasa nake ba da misalai a kansu. Ka gane ko? Maganan Ibnu Sam'un kenan. Ka gane ko? Shi Ibnu Sam'un ɗin nan aka ce wa kana lahu karamatun wa mukashifatun, yana da karamomi, yana da kuma kashafi. Kana yawman ya izu alal minbar wa tatahu Abul Fatahi bin Kawasi. Shi Ibnu Sam'un ɗin yana wa'azi akan mimbari, a karkashinsa akwai Abul Fatahi Kawasi yana zaune. Kuji, kuji, kuji manya. Manya. Wa kana min salihina almashhuraini. Su wayannan mutane guda biyu, shi Abul Fatahi nan shi ma ya kasance daga cikin wato salihan mutane mashahurai. Fana asa, sai yayi gengedi. Lokacin da Ibn Sam'un yana wa'azi sai yayi gengedi, sai bacci ya kama shi, yayi gengedi. Fa amsaka Ibn Sam'un anil wa'azi. Lokacin da ya fara bacci sai Ibn Sam'un ya kame daga wa'azi, sai ya bar wa'azi, sai ya shuru ya zauna. Kun fahimci zancen? Hatta istaiqaza, hatta sai da Abul Fatahi Qawwasi ya farka daga baccin da yake yi. Lokacin da ya farka, fahina istaiqaza qala Ibn Sam'un: ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamika haza? Kaga manzon Allah sallallahu a cikin wannan baccin naka? Kala na'am. Abul Fatahi Kawasi ya ce na'am, na ga manzon Allah. To shi yasa nace wannan shi ma ba mafarki ba ne. A shi wannan mafarki yake yi, shi wannan kuma me a farke idonsa biyu ƙuru-kuru. Allah ya ma albarka da tijo. Ƙuru-kuru yana zaune, yana ƙarshe dai na kuru-kuru, wa'azi ma yake yi. Da Abul Fatahi Kawasi ya fara bacci sai ya yi shuru ya zauna. Can da ya farka, ba shi Abul Fatahi ɗin ne fa ya ce masa na yi mafarki. A yana tashi daga baccin sai yake tambayan Abul Fatahi Kawasi, shin ka ga manzon Allah a cikin wannan mafarkin naka? Kai ba alifu su'al ma ba. Ka ga manzon Allah? Ya ce na'am, ya ce na ga manzon Allah. Sai ya ce lihaza amsaktu, shi ya sa na yi shuru na bar yin wa'azi. Ma'ana shi ya ga manzon Allah kuru-kuru, ido da ido, ya zo wajen Abul Fatahi Kawasi suna ganawa.
Wannan mafarki mutum yake gani.
Shi wato mafarki ba wannan a mafarkin shi yake gani, har yana kallon abin da yake cikin mafarki. Shi yasa aka ce lahu karamatun wa mukashifatun, yana da kashafi ba. Wa ya kawo? Almajirin Ibnu Taymiyya, Ibnu Kasir, shi ya kawo. To ni ma ka bar ni mana, Shehu Tijani ya ga manzon Allah. Inda kai ba dan iska ba ne kawai ka raina mutane hankali. Ka yadda da wannan kuma ni kuma ka ce nawa karya?
Shi fa yana zaune yana wa'azi a wasake, idonsa biyu ya ga manzan Allah a cikin mafarki, ganin ma ba a cikin mafarki. Wato wannan shi ake cewa gani har hanji. Shi har hanji yake kallo shi wannan. Ka gane ko? Ya zo wajen manzan Allah, ya zo wajen Abul Fatai Kawasi a farke. To mu je a gurguje. Na biyu kuma shine wani mutum ‘yarsa ba lafiya, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci. Da ya ga manzan Allah a cikin bacci shine sai ya ce masa warakar ‘yarka yana wace gobe ka je ka gaya wa Ibn Sam'un ya zo gidanka ya yi wa yarinya addu'a za ta warke. Shi ba a gidansa a wani anguwa daban a anguwansa da daddare ya yi mafarkin. Ku ga wannan ya fi wancan ba. Kun fahimci zancen ko? Bayan gari ya waye da safe ya tashi ya zo gidan Ibn Sam'un. Yana zuwa gidan Ibn Sam'un yana ganinsa, Ibn Sam'un yana ganin mutumin kawai ya tashi ya rigarsa a rataye ya ɗauka ya sa kawai ya fita. Shi mutumin shi ma ya biyo shi. Sai mutumin a zuciyarsa ba ko sallama. Mutumin kuma a zuciyarsa ta wataƙila masallacinsa zai je wajen wa'azi, sai ya biyo shi a baya. Ya ce a kan hanya zan gaya masa mafarkin da muka yi. Suna tafiya suna tafiya kawai suka zo gidan mutumin. Yana zuwa gidan mutumin kawai sai ya shiga. Kawai zan je ko yana shiga gidan mutumin sai ya ce a ɗauko mun yarinya. Aka ɗauko yarinya ya yi mata addu'a, yarinya take ta warke. Shi wannan mutumin sai ya saya abin mamaki. Kaga wancan ka ai a guri ɗaya suke da Abul Fatai ɗin. Wannan a anguwa daban, amma a gari ɗaya, a anguwa daban. Kuma daddare shi ya yi mafarki a gidansa, shi kuma a gidansa yake, amma ya ga mafarkin da mutumin nan ya yi da manzan Allah da daddare a gidansa. Ibnu Sam'un ya gani shi da yana anguwansa yana cikin gidansa.
A wanda ya san kai.
Wannan waye? Almajirin Ibnu Taymiyya shi ya kawo. Ka gane ko? To ga na ƙarshe, shi ma Ibnu Kasir din ne ya kawo. Kala lahum, wato wani mutum ne ba shi da lafiya. Fa iza sa'u fi mudawatihi kala lahum ya jama'atul khairi innahu lan yanfa'ani shay'un mimma taf'aluna. In aka kawo masa magani, abin da kuke kawo na fa ni baya amfanar da ni, duk maganin da kuke kawo mun baya amfanar da ni. Summa yazharu lahum ba'd ayyami, sai ya bayyana masa bayan wasu kwanaki annahu qad ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai ya ga manzon Allah a cikin bacci. Wa huwa yaqulu lahu, shi yana gaya masa, manzo Allah yana gaya masa, inna shifa'uka la yakunu illa ala yaddi qutubin. Kuji karatun nan. Warakarka ba za ta samu ba sai a hannun kudubin wannan zamanin. Sun yadda akwai kudubi. Ku fahimci zancen ko? Ku ji fa wannan maganar nan wa ya nakalto? Ibnu Kasir. Ni ma Shehu Tijani na kudubi ne aiko? Yawa, kun fahimci zancen ko? To manzon Allah yake gaya masa a cikin mafarki cewa warakarka yana hannun wani kudubi. In ba shi ne ya maka addu'a ba, ba za ka warke ba. Wa innahu sayaqdimu alayka fi yawmi falanin fi shahri kaza wa sifatuhu kaza wa kaza wa kana lahu alhajj inni sa'uqaddimu alayka fi zalika alwaqt. Ma'ana zaka gamu da shi a rana kaza, a wata kaza, yana da sufofi kaza da kaza, shine kudubin zamanin, a hannunsa zaka warke. To da Allah da annabi ka yadda mana, ni ma nawa din in yayi mafarki ka yadda mana, tunda kai na kan ga tunan tarkace cirif, har Ibnu Taymiyya shi ma yana gani. To saboda haka in na ce in Shehu Tijani ya ce ya ga manzo Allah ka ce baka yadda ba, to wayan nan sai mu zo meye su kuma matsayin su. An bayan zancen ko? To shi yasa topic namu na yau, Shehu Tijani ya ga manzon Allah ido da ido. Kuma babban dalili na shine da manzon Allah ya ce ya ga annabawa bayan mutuwansu da shekara dubbai, ya ce ya gansu ido da ido, kuru-kuru.
In dai za a ga Annabi Adamu, in dai za a ga Annabi Musa, in dai za a ga Annabi Ibrahim, in dai za a ga Annabi Isa bayan mutuwansu, to ba abin da zai hana a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni wannan shine babban hujja na da na dogara da shi cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Me ilimi shine za mu je ɓangaren ga hadisai ga ayoyi. Amma yanzu dukan kato na yi musu. Kawai zancen ko? Saboda me? Shi shugaban halitta shi ya gaya mana ya ga Annabi Musa a cikin kabarinsa yana sallah a saye ya wuce shi. Sun yi sallah 124,000. Ƙarshe ma Annabi Musa shi ya rage mana sallah daga 50 zuwa 5. Ni kuma ina da yakini Annabi Musa ya mutu. Na san inda Annabi Musa ya mutu. Na san lokacin da Azra'ilu ya zo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya tafka wa Azra'ilu tafi har idon Azra'ilu ya fita. Duk na gani na karanta a cikin Sahihul Bukhari. Daga ƙarshe a cikin wannan batan a nan shi Annabi Haruna ya mutu, shi ma Annabi Musa a nan shi ma ya mutu. Kaga na san tarihin mutuwarsa, balle a ce min bai mutu ba. Na san mutuwarsa, na san labarin mutuwar Annabi Yusuf, na san labarin ɗaukewan Annabi Isa. An bayan zan ce ko Annabi Isa Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama. Wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Na san mutuwan Annabi Adamu, na san mutuwan annabawan nan, duk ina da labari. Annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyan. To duk wannan muna da labari, malamai sun karantar da mu. To saboda haka ya aka yi to annabi ya gansu bayan mutuwansu da shekara dubbai kuma har suka yi sallah. To in dai wayancan an gansu, to ya kuma shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.